Muna godiya da ƙoƙarinku. A mu ɗan takaita saboda kar mu sa mutane su ƙi yin bacci. A je a yi bacci, in Allah da za mu na samun dama muna tattaunawa kai tsaye. Duk abin da ya shiga muku duhu, ku tambaye mu, da yardar Allah za mu yi ƙoƙari mu amsa muku. Abin da kuma ya fi ƙarfin mu, muna da na gaba da mu. Akwai manya-manyan 'yan sanda a Kano, mataimakan kwamishinan, akwai SP, SP, CSP, CSP na sama da ni da yawa. Akwai mataimakan kwamishinan 'yan sanda da muke da su guda 17. Akwai mataimakin kwamishinan 'yan sanda da ke ɓangaren operations, ACP Aliyu Suleiman Gusau. Akwai mataimakin kwamishinan 'yan sanda da ke intelligence, ACP Abdulkarim Abdullahi. Akwai mataimakin kwamishinan 'yan sanda da ke CID, ACP Wada Jarma. Akwai mataimakin kwamishinan 'yan sanda da ke finance and administration, ACP Jamilu Muhammad. Akwai mataimakin kwamishinan 'yan sanda X squad mai binciken tarbiyya da discipline na 'yan sanda, ACP Celestine U Chika. Bayan waɗannan da na lissafo muku guda biyar, akwai kuma guda huɗu ko? Guda huɗu. Guda huɗu ko biyar? Guda biyar, sorry. 18 kenan. Akwai bayan biyar ɗin nan, akwai kwamanda na mobile da muke da su guda biyu. Nawa kenan?
Bakwai.
Guda bakwai. Akwai ACP Oyekan Afis, Mopol 9, Hotoro, Kano. Akwai ACP Manir Madugu, kwamanda na mobile da ke Challawa a Kano. Nawa kenan? Bakwai. Akwai kuma area commanders da muke da su, mataimakan kwamishinan 'yan sanda, su ma duka assistant commissioners of police, waɗanda suke kula gaba ɗaya wato da area command da muke da su 11. Akwai area command ta Wudil, akwai area command ta Tudun Wada, akwai ta Ɗanbatta, akwai ta Bichi da Rano. Cikin gari muna da guda shida. Duk mataimakan kwamishinan 'yan sanda ne suke kula da waɗannan wurare din. Akwai area command ta Hotoro, akwai ta Tarauni, akwai ta Eastern Bypass, akwai ta Dala, akwai ta Kano Central, sai Metro. 11 kenan. Duka mataimakan kwamishinan 'yan sanda ne, assistant commissioner of police suke kula da ni. Kun yi tambayar da na ga ya kamata mu kira su, za mu kira su su ƙara mana haske. Bayan nan akwai muƙaddasan kwamishinan 'yan sanda guda uku da muke da su. Akwai DCP Lawal Isa Mani, shine mai kula da operations, DC operations kenan, abin da ya da ayyuka ne yau da kullum. Akwai DCP Audu Sabo, shine DC Finance and Administration. Akwai kuma DCP Shehu Idris, shine mai kula da sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai a Kano, wato State CID. Uwa uba kuma jagora, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, kwamishina na 47 a jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, wanda yana da ƙwarewa kusan shekaru 30 a aikin ɗan sanda. Ya je ƙasashe sama da 25 a Europe, Asia, United Arab Emirates da kuma Africa, wanda ya yi gwagwarmaya sosai a nan ƙasa, kuma ya yi aiki a duka wato zone da muke da su guda shida na Najeriya. Ko ina ya je aiki a ɓangare daban-daban. To dai tambayar da kuka yi mun, kaina ba zai kulle ba, wanda ba za a amsa muku ba a nan take zan kira waya domin ku ji ƙarin bayani. To saboda haka ku kuma kaga da wannan wanda kuka yi posting ɗinsa jiga wannan tsallake tambaya yake. Idan mutane sun yi tambaya, ku karanto mu, ni ma zan na karantowa. Yawwa, bismillah. Mu ɗan ƙara taɓa tambayoyin nan, sai mu ɗaga wasu lokutan mu ci gaba da wannan ƙoƙari da muke na ganin cewa an ƙara gyara alaƙa tsakanin 'yan sanda da al'umma. Mun ci gaba da jan hankalin mutane akan a taimaki tsaro, a ba mu haɗin kai don ganin cewa jihar Kano ta zama abin koyi, ba wai a iya Najeriya ba, a ƙasa baki ɗaya, ba ƙasa ba baki ɗaya kai, har ma duniya baki ɗaya, a ce ana koyan zaman lafiya na jihar Kano da haɗin kai da sanin ya kamata da aka san al'ummar jihar Kano da shi. Tambayoyi.
Akwai tambaya daga Mubarak Hamza. Ni tambaya ta ita ce, anti-kidnapping da ke Kurna suna da hurumin shigowa lunguna kaman 'yan wiwi da sauran masu Waɗanda
Na amsa wannan. 'Yan sanda ne, anti-kidnapping 'yan sanda ne, an ajiye da su ne don su ba da tallafin tsaro a yankin Kurna, Bacira, Rijiyar Lemo da kuma wannan titin da ya fita daga jihar Kano ya dangana har jihar Katsina.
Abdullah Abdullah ya ce ina son hukumar 'yan sandan jihar Kano ta saka ido sosai akan constabulary saboda su ne suke jawo hukumar zagi a wajen al'ummar gari.
Muna sanya ido, kuma ɓata garin da muka samu a cikinsu ana koransu, har ma a cikin 'yan sandan ma ana koransu, wanda za a ɗauki matakin da ya kamata kuma ana ɗaukar matakin da ya kamata.
Akwai tambaya daga Umar Abdullahi Zango. A jawa mutane kunne masu bibiyar akawun na mata a Facebook, domin wasu da yawa suna chat da maza a matsayin mata, kuma da yawa ta nan ɓangaren ake samun wasu bayanai ko hotunan sassan jiki.
Dama dai abin da muke magana a kai kenan. Malam Umar Zango, akwai ƙoƙari, muna godiya. Kuma insha Allahu da fatan 'yan comment section da al'umma kun ji, kar ka ga kawai sunan mace a Facebook ta ɗora hoto ka ɗauka mace ce ka je ka ta chatting da wani. A kiyaye duk dai gudan faɗawa irin wayancan hannu. Ba ma haka ba, kai tarbiyya ma ai wani abu ne da sanin ya kamata.
Comrade Balalawan 'yan daɗi ya ce, Assalam, akwai dokar da ta ba da dama ga ɗan sanda idan misali ana go-slow a hanya, kawai da ya zo gurin ya fara ba da hannu a wajen?
Sosai. Ai aikinka ne ma ai. Yanzu ina ɗan sanda, ko da ba akan aiki nake ba, idan na ga guri ya cakuɓe, ku al'umma za ku zo ya nemo al'umma waya, ku tare nan, ku tare nan, a sai ta hanya. Kuma da Allah ana ba da haɗin kai. Duk lokacin da aka ga guri ya cushe, wasu sun zo suna ƙoƙarin taimakawa, a ba su haɗin kai. Sauran abokanan aikinmu da suke tsaya kan titi, 'yan Karota ne, 'yan neighborhood ne, 'yan vigilante ne, VIO, Road safety, muna godiya, gaskiya na ƙoƙari sosai.
Akwai tambaya daga Anas Jafar ya ce, Salam oga, ina maka fatan alkhairi daga Anas naka. Oga, don Allah akwai doka ta 'yan sanda da ta halatta in an kama ka a ƙwace wayarka a hana ka kira da ita?
Babu ita. Duk wanda ya wannan ba daidai ba ne. Kai ana kama ka ma sai an gaya maka laifin da ake zargin ka da shi, sannan kuma za a ce ka kira lauyanka ko 'yan uwanka. Za ku ga muna ta ganawa da 'yan sanda, mai girma kwamishinan 'yan sanda bisa umarnin IG, ana ta irin waɗannan abubuwan da ganin cewa an ƙara tsaftace aiki, an ƙara ba 'yan sanda horo na musamman domin yin aiki da gaskiya, yin aiki da riƙon amana, da kuma yin aiki kamar yadda ita kanta dokar ta tanadar.
Sha'ibu Jafar Kumari ya ce idan mutum ya yi laifi ya gudu, za a iya kama mahaifiyarsa?
A arrested babu. Doka ta hana cewa idan wani ya yi laifi a kama wani nasa ko uwa ko uba. Amma akwai yanayin da mutum zai laifi a gayyato iyaye. Misali, in an san cewa kuna bashi mafaka, ku kuka ɓoye shi. Zan yi tuna akwai wani yaro da ya aikata laifi ana neman sa. Mahaifiya ta ce, ai mun ji labari ana neman ka, ta ɗauki kuɗin mota ta bashi, ta saita mara hanya, je ka gurin gidan wance ka gudu. Daga nan kuma sai ka wuce, sai ka tafi wuri kaza. To ita ta ba da gudunmawa ya gudu. Saboda haka irin wannan a kiyaye, kuma gaskiya laifi ne. Amma dan wani ya laifi ba za a je a kama wani da laifin wani ba. Wannan ba daidai ba ne.
Amir Munkaila ya ce ni fa matsalata da ku hana shiga Sabon Gari da kuka yi.
Da ku masu karantowa comment ɗin nan ko kuma da ni ko da 'yan comment section?
Da comment section ne.
To yanzu dai ba a ce wai dan ka shiga Sabon Gari kai wannan me yake, to amma dai da ka ma hanya ba zan tambaye shi ma me yake a Sabon Gari nan ba.
Gaskiya dai.
Ko dai ba kyau yawan tambaye tambaye, amma dai aikin mu shine kare rayuka, lafiyar dukiyar al'umma. Duk wanda ka je ka shiga Sabon Gari haka kawai baka laifin kuma bai kama ka, to gaskiya kar ka bari, ka zo ka sanar. Ga lambar waya nan ka kira, ko ka zo ofis ɗin nan direct, ko waye kuma mu nemo shi. Kwanan nan akwai waɗanda aka yi musu transfer daga police station na Sabon Gari saboda sun kama wani ba bisa ƙa'ida ba, sun karɓi 5,000. Wasu kuma wanda suke aikin taimako su kuma aka kore su. Shi wancan kuma ya sami kyakkyawan horo. To muna tabbatar muku da cewa ana tsaftace aiki. In kun ga irin wannan wani ya cuce ku, kar kai shiru. In kai shiru to za a ƙara cutar wani. Mu kuma so muke a gyara, so muke a zauna lafiya, so muke mu ƙara samun ingantaccen tsaro. Wannan kuma ba wai an baka lasisi shikenan ka tafi. To wai me ba dai kun ce kar in mantsa, kar in da mun tambayi wannan da kiran waya ne mu ce wai da Allah me yake kai shi Sabon Gari ne.
Kamal Muhammad West ya ce, Alhamdulillah, mu dai yanzu mutanen Kurna muna cikin alkhairi. Zuwan 'yan sandan Anti-Kidnapping Squad AKS, rikice-rikicen daba ya yi sauƙi sosai, alhamdulillah.
To masha Allah.
Suleiman Sani Kutama ya ce yankin mu karamar hukumar Gwarzo babu lafiya, barayin shanu da masu garkuwa da mutane sun kawo hari da muggan makamai. Sun kashe mutane.
Gaskiya ne Kwanakin baya ko an samu wannan korafin kwanakin baya, har wasu suka fito suka yi zanga-zanga da kona local government na sakatariya. To irin wannan mutane ya kamata sani abin da ake buƙata shine information. Wanda suke kan ƙauyuka su yi ƙoƙari suna samun lambar 'yan sanda, ga sanan nasa a comment section. Duk inda suka ga motsi ko hanzari ko Wanda ba a yarda da shi ko akwai zargi, kada a shiru. Idan ba ku ba mu bayanai ba, ba za mu kai ga nasara ba. Kuma za ka ga wannan tsari da aka yi, an ƙara jami'an tsaro a wannan wuri, an ci gaba da bibiya da tattara bayanan sirri don ganin cewa wannan abin da ya faru ba a maimaita shi ba. Mutanen sun yi ƙoƙarin yunƙurin kutse na cikin jihar Kano ta koyaya, amma addu'ar al'umma a cikin ikon Allah, Allah sai maganin abun. Suna ta yunƙurin shigo, amma an dage, an girke gamayyar jami'an tsaro. Kuma ɓangaren gwamnati gaskiya suna taimakawa yadda aka tsaya tsaye, tun daga shi kansa mai girma gwamna sai kuma shugabannin ƙananan hukumomin wannan wuraren, gaskiya suna ƙoƙari. Ƙaramar hukumar Shanono, Tsanyawa da Gwarzon sun dage da taimakon tsaron. To fatan mu shine da sauran al'umma gaba ɗaya za a taimaka domin ganin cewa an ci gaba da samun zaman lafiya. Tambaya.
Abdullahi Kabir Yakubu ya ce, shin doka ta ba 'yan sanda dama kawai su tare hanya su fara neman takardun mota da sauransu?
Ta bayar. Doka ta ba da dama. Dole a bincika. To in gaje ka sato mota, aka sato motar wani ba. A haka mota nawa muka kama? Yanzu ma ga wasu motoci can da muka kama wajen guda 10. Ba fa na kama na lamba ko kuma na rufe lamba ba. Kamo motoci da aka ɗauka aka je aka sai da su na mutane.
Akwai tambaya daga Ahmad Nazir Charity. Tambaya ta a nan, me yasa idan aka kama mutum ya yi kisa kuma ya amsa, ba a yi masa hukunci nan take sai an zauna a kotu?
Haka dokar ta ce. Tsari na dokar Najeriya, akwai abin da ake cewa criminal justice system. Farko mu za mu kama, mu bincika, aikin mu kenan. Wasu ma har mamaki suke, waya za su wannan su kiya wannan kawai kun tabbatar da mutum na gaya muku ba za ku harbe shi ba. To tsarin dokar ba haka ya gaya mana ba. Cewa idan mun kama mun bincika, mu haɗa duk shaidu da bayanai, mu tattara mu kai gaban kotu. Ita kotu ita take da ikon yanke hukunci a lokacin da take so na sauraron ƙara da shaidu da bayanai. Musamman zargi na kisan kai ba ƙaramin abu ne. Abu ne da duk sai ka kawo hujjoji da bayanai, an saurari kowa domin ganin cewa an yi kowa adalci, an saurare shi da kyau. So ba abu ne na gaggawa da zaka zo ba, don gudun kar wani wanda bai yi ba ya faɗa an yi masa hukunci akan abin da bai yi ba. So gaskiya mu ba aikin ba ne mai hukunci ba, daga inda muka kai kotu to mu an ja mana layi, sai dai in an nemi mu ba da shaida ko bayanai a kotu din. Amma yanzu kamar misali zan baka, akwai wanda suka yi kisan kai a Ɗorayi, ai da mun kamo su da ranar Allah suka je suka yi kisan kai a cikin unguwa. Ka san unguwar nan ba sa so ana tada Fiye da wani a cikin unguwar ne fara bamu labarin, na kirawo DSS, na kirawo custom, na kira immigration, DPO nawa ne da mataimaki.
Ba a san su.
Kai irin wani abu to ba ma san labarin, saboda ba labari ne mai daɗi ba aka ce an kashe mutum irin wannan kisan gilla. A daren mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ya tada ragamar, ya tada ya jagoranci binciken. A daren aka kamo su mutum uku duk, daga biyu da suka yi kisan kai da ɗaya wanda ake zargin shi ya sa su, duka suna kotu yanzu haka ana fuskantar shari'a. Kuma in Allah ya da duka za a yanke musu hukuncin kamar irin abubuwan da aka zargin sun aikata.
Rabilu Sani Abubakar ya ce, yallaɓai, akwai dokar da ta ba ɗan sanda damar kama matafiyi in ya dare?
Babu, sai dai a yi bincike. In an ganka alamun bako ne ko matafiya, ya kamata a bincika ina za ka je, daga ina kake, don gudun aje ɓata gari. In an tabbatar da inda za ka je, aka tabbatar da kuma ko dare ka yi hanya ce, masha Allah, Allah ya kiyaye hanya, sai ka samu gurin da za ka rabe tun daga tashoshin mota nan akwai shugabanni a wurin da sauransu. In kana da kuɗi kuma Kano dai ga su nan, akwai hotel da yawa da za ka iya zuwa ko ina ga su nan, ka je ka zauna washe gari kuma sai mu ci Allah ya kiyaye hanya.
Sha'ibu Jafar Kumurya ya ce don Allah a bashi lambar ofis, yana da babban matsala.
Ta wani ofis?
Naka.
Ga nan kai tsaye ma ya zo, ga mun sa lambar shigar da ƙorafi ta 'yan sanda, mun saka lamba, sannan kuma ta mun sa lamba ta emergency guda uku. Ofis ɗinmu duk lokacin da ka zo, duk kana cewa ka zo gurin PPR ko Kiyawa, salamu alaikum, muna barka da zuwa. Ina jin ka. Ku nake jira.
A wani ya ce, Abba Salisu Kasko Tsanyawa, yallaɓai, ni dai tambaya ta ita ce, idan kuka kama mutum kuka kulle shi, kuna siya masa abinci da nama?
Eh?
Idan kuka kama mutum kuka kulle shi, kuna siya masa abinci da nama? Da nama?
Kai wannan koyi dan kwaleji tafi gida ne. Ka san waye dan kwaleji? In an ce dan kwaleji tafi gida ne ake nufi? Ka sa ko wanda aka yi su irin makarantar kwanan nan ba sa so su koma gida. Ne suna cin beta a can. Abin da ya sauwaƙa mana. Abin da ya sauwaƙa shi ake bayarwa. Akwai wanda su aikin su ma kawai su yi abinci su kawo da nama da komai mai kyau su ci a ba wa yanda suke a ɗaure. Wasu daga gidajensu ma za ka ga an haɗo musu beta an kawo musu. To dai ana ƙoƙari a ga cewa wanda aka ajiye ana tallafa musu da abin da ya kamata.
Munir Easy Buy ya ce, "Assalam, Allah ya taimaki ofisa, shin akwai dokar da ta ba ɗan sanda dama idan kai laifi ya kama ka ya fara duka?"
Mun amsa wannan tambayar irin ta. Ba wata doka da ta ce ka jibgi mutum, sai dai in kanka yi da makami. Kai ma kana da ikon da za ka kare kanka kuma kai abin da ya kamata.
Akwai tambaya daga Umar Yusuf, ya ce, me yasa idan mutum ya yi report akan wani abu da ke faruwa mara kyau, a ƙarshe sai ku nuna cewa lallai sai mutum ya yi involving?
To ai taimakon tsaro ne. Yanzu misali akwai abin da idan ka taimaka, misali aka kama mai laifi, in ka zo za ka dan bamu bayanai ya ka kama shi, ai taimako. To in baka bamu bayanai ba, ta za mu gane mai laifin ne? Akwai wata rana da aka zo aka yi wata yarinya ta sa ihu, wani ya kwatar mata waya a gaban Shoprite. 'Yan sanda aka kira, 'yan sanda suka zo, aka kama shi, aka fara duka a gurin nan. Yarinya ana dukansa, aka karɓi waya aka ba yarinya. Ita kuma yarinya ta hau babur ta tafi. Da ta hau babur ta tafi, da yarinya ta hau babur ta tafi, sai ake cewa to 'yan sanda suka zo suka riƙe shi. Me yayi? Wayar wata yarinya ya sata, shine ya gudu, muka kamo shi muka kawo muku. Ina mai wayar? Aka neme ta a rasa. Ina wayar da aka sata? To in za mu gurfanar da wannan mutumin a gaban kotu, dole sai mun kai mai ƙara da aka saci waya da shaida, mu nuna wayar da ya sata da shaidun da suka ga lokacin da ya sata. Kaga ai abu ne mai wahala irin wannan. In baka je ka gamsar da alkali akan wayar nawa ko mu kai mu ci ranka yau gashi mun kashi ya saci waya, zai ce ina wayar, wayar ba aka sata. To kaga dole mu ma in ka zo ka kawo korafi ko rahoto irin wannan, ya kamata ka tsaya ka taimaka dan ganin cewa wannan da aka yi zargi ko aka kama an masa hukunci, saboda bayanai da za su ka bayar a matsayinka na shaidar gani da ido sun taimaka ganin cewa an masa hukunci. Wasu da yawa za a yi korafi ko suna da kes amma ba sa bibiya, ba za su bibiya su ji me ake ciki ba. Har wani ma yanzu wani zai ce ai sun kama mai laifi sun bayar kawai, ai an sake shi. To in suka bibiyi kotu za su ga cewa abubuwan da ake, shin in sakinsa aka yi, me yasa aka sake shi? Shin laifin nan da ya laifi ne da za a iya sakin sa kotu ta ba da belin sa ta ci gaba da shari'a, ko laifi ne za a iya masa tara ko wani ƙaramin lokaci a gidan kaso ko babban lokaci? To ya kamata kamar yadda na faɗa, if you see something, say something; if you say something, do something. Idan aka yi haka, wannan zai taimaka sosai na ganin cewa an ci gaba da samun ingantaccen tsaro kuma an yi komai a cikin gaskiya da adalci.
Akwai tambaya daga Yahuza Abdullahi Lere. Oga, yaushe za ku fara match da 'yan daba?
Yana cikinsu ne? Yi masa ka ce yana cikinsu ne?
To kai kana cikinsu ne?
To yan daba mu da muke ka me magana match, ayan ka je mun taro ma da yan daba, sai dai farautar su da zami. Ai ko ka tuba ko ka tattare naka naka ka bar garin.
Awwalu Yusuf Muhammad, Assalamu alaikum. Allah ya baku nasara. Tambaya ta shine wai ya aka yi da 'yan daban da aka kama da yawa kwanakin baya?
An gurfanar da su a gaban kotu su 345 gaba ɗayansu, da 'yan daban da dilolin ƙwayan gaba ɗaya da barayin, duk an gurfanar da su a gaban kotu.
Akwai tambaya daga Comrade Abubakar A. Tata. Muna fatan za ku fara harbe.